Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na crypto. A yau mun zo muku da bayanin yadda za ka yi mining ɗin Bitcoin ne ta kan lambar wayarka kamar yadda aka daɗe ana yi a kan kwamfuta. To a wannan lokaci za mu nuna muku yadda ake mining ɗin ta Bitcoin. Kamar yadda kake kallo yanzu ta kallon screen ɗin wayarka, gashi nan za ka iya getting ɗin app ɗin daga Google Play Store. Za ka danna shi, Pro version kake so ko basic? Da farko dai za mu fara dannawa da basic ɗin. Idan ka danna basic ya shiga, zai tafi zuwa cikin Play Store, wato zai buɗe maka, zai yi downloading ɗin app ɗin. Bayan ya gama downloading ɗin app ɗin, ya gama gaba ɗaya, gashi nan ya sa open, to sai ka je ka buɗe application ɗin. Idan ka danna open ɗin, zai tafi da kai zuwa cikin application ɗin. Idan ya tafi da kai cikin application ɗin, akwai wasu settings da zaka ɗan yi da yawa. Na farko gashi nan start browsing, sai kai clicking wannan blue background ɗin mai rubutu start browsing. Idan ka danna shi, zai tafi da kai zuwa cikin application ɗin, sai ya fara cewa kai setting default browser, ma'ana duk browser ɗin da za ka yi shi za ka danna. In ka danna default browser, zai dawo ya buɗe, zai dawo ya ce maka da wani application za ka buɗe, sai kai selecting CryptoTab, gashi nan daga ƙasa. Idan kai selecting ɗin wannan CryptoTab ɗin browser, gashi nan daga ƙasa, application ɗin zai tafi ya zama default browse. Application ɗin zai tafi ya zama default browse. Gashi nan ya ce open with CryptoTab, sai ka sa always. Idan ka danna always, zai tafi successful change, ya to CryptoTab ya zama default browser, sai ka danna next, gashi nan. Idan ka danna next ya tafi, daga ƙasa akwai hoton CryptoTab daga bar ɗinsa wajen wani arrow, gashi nan, sai ka danna wannan logo ɗin CryptoTab ɗin daga hannun hagu. Idan ka danna, zai ce log in CryptoTab, sai ka zaɓa da Twitter ne ko da Facebook ko da Google. Mafi akasari dai an fi da Google, sai ka danna Google site ɗinka. Idan ka danna Google, zai ɗauko sunanka da kake amfani da shi akan wannan ɗin, sai ya ce ka shigar da email ɗinka. Idan ka shigar da email ɗin naka, daga nan zai tafi da, idan ka shigar da email ɗin naka, daga nan zai kai ka, in ka shigar da shi sai ya ce ka sa password ɗinka, ma'ana password ɗin email ɗinka da kake amfani da shi akan lambar wayarka, akan wayarka. Wannan email password ɗin za ka saka. Idan ka sa wannan password ɗin, bayan ka sa shi, bayan ka sa password ɗinka, sai ka danna next. Idan ka danna next, zai tafi, gashi nan yana loading. Ɗan jira kaɗan. To bayan ka sa password ɗinka ya tafi, sai ka zo sai ka danna save ɗin nan ƙasa, kuma sai ka danna allow, gashi nan. Idan ka danna wannan allow ɗin, zai ɗauke ka ne zuwa next page, ma'ana zai kai ka zuwa feji na gaba. Shi wannan feji na gaban idan ya kawo ka, a nan ne inda in ya kawo ka zai ce maka one day remain active mining, wato one day remaining before mining activation, ma'ana za ka ɗan jira na kwana ɗaya kenan kafin a activating ɗin mining ɗin naka. Wannan shine dai abin da yake faruwa. Daga nan ne idan ka zo kuma sai ka fara zama active miner a koda yaushe. Bayan ka bar shi yayi wannan lokacin, wanda a yanzu ma bana jin yana kaiwa. Bayan ka bar shi yayi wannan lokacin, idan ka ƙara buɗewa, zai kawo ka background kamar haka. Idan ya kawo ka background kamar haka, daga ƙasa ga inda aka rubuta CryptoTab dashboard. Wannan CryptoTab dashboard ɗin nan zaka danna. Idan ka tashi, wannan dashboard ɗin zaka danna, gashi nan na zagaye shi. Idan ka danna wannan dashboard ɗin, zai ɗauke ka ne zuwa next page, ma'ana zai kai ka pejin da inda a nan ne zaka danna mining ɗin da zaka yi. Ta nan gurin ne zaka danna ka yi ka fara mining ɗin da zaka yi. Sannan mining ɗin yana tafiya ne lokaci zuwa lokaci. Wanda gashi nan yana loading, sai mu ɗan bashi lokaci. Zai buɗe mana ya kawo mu inda muke, kawo mu inda za mu danna activation ɗinmu. Kamar idan ya kawo ka wannan background ɗin, so akwai abubuwa wajen guda uku a nan gurin da ya kamata mutum ya sani. Waɗanne abubuwa ne? Na farko, wannan mai ruwan ƙasar rubutun kamar yellow, activate, gashi nan na zagaye, shine inda zaka dinga dannawa ya shigar da kai wajen mining. Can kuma shi yake nuna maka cewar sau nawa mining ɗinka yake boosting, ma'ana ƙaruwarsa, kaga times one ne, kuma mining ɗin yana tafiya a 300 per second. So sannan kuma nan shine inda zai nuna maka cewar ya yake tafiya. To idan ka danna activate mining, zai ce maka ne ka tafi ka je ka ɗauko, zai ce maka ne ka using ɗin wani application da ake cewa CTVPN. Shi wannan CTVPN ɗin application ne wanda ya kasance, gashi nan zai ce maka ka downloading ɗin application CTVPN. Kamar yadda muke gani yanzu, get 1000 per hour with CTVPN. Idan ka ɗauko shi, zai taimaka maka domin ka ƙara gudun naka.
Maimakon 300 da yake tafiya, zai dinga tafiya a dubu dubu. To wannan shi zaka tafi Play Store ka je ka ɗauko, ko kuma ka gangaro ƙasa kai downloading ɗin application ɗinsu na Pro. Wannan application ɗin na ƙasa da kuke gani, idan kai downloading ɗinsa, shi kuma zai taimaka maka abin nan ɗinka ya dinga gudu a 1,500 biyar, amma kuma shi sai an biya, gaskiya sai an biya kuɗi ake downloading ɗinsa. So wannan dai na saman shine wanda ake samu free kyauta, activate 1000 HS ɗin nan shine wanda za a samu kyauta. So abin da za ka yi shine mutum ya je ya danna shi. Idan ka danna, link ɗin zai tafi da kai kamar yadda kuke kallo screen ɗin wayata. Ni gashi nan ina da shi, CTVPN, gashi nan daga hannun dama na ma zagaye shi. So wannan ne. So idan ka danna shi, application ɗin zai buɗe maka, zai tafi da kai, ma'ana zai kai ka link ɗin da zaka je ka zai kai, ma'ana zai buɗe maka. So a yayin da yake buɗewa, idan ya fara aiki, a yayin da yake buɗewa, ma'ana kamar yadda kake gani yanzu, kama shi nan ya fara tafiya. So idan ka so zaka iya barin sa ya buɗe. Idan ya buɗe maka, sai kai aiki da shi, kai selecting application guda biyar. Kamar ni na riga na yi nawa yanzu, sai in na fara wannan abun ya fara buɗewa, sai in yi minimizing, sai in koma kan Crypto Tab ɗina. Idan na koma kan Crypto Tab, shi CTVPN ɗin zai yi automatic synchronization kamar yadda kuke gani yanzu. Gashi nan ma ya ɗauko logo ɗin Crypto Tab browser ɗin, ma'ana ya ɗauko ta, yana ma'ana setting ɗinta kenan, yana checking the connection tsakanin CTVPN ɗin da crypto browser. To idan aka samu wannan perfect connection ɗin, so the next thing abin da za a yi, idan ka zo ka sake danna activate 1000 HS ɗin nan naka, ko kuma ka danna back, gashi nan inda na nuna. Idan ka danna back ta saman wajen cloud boost ɗin nan, ga wata ƴar kibiya nan. Idan ka danna, ka dawo ka ƙara danna activate ɗinka. So idan ka zo wannan activate ɗin, gashi nan na yi kibiya a kansa. To idan ka ƙara danna wannan activate ɗin, zai koma ne ya baka dama ya ce za ka yi mining ɗin. Gashi nan wannan security verification ne. Kana yi ka saita ya shiga daidai da daidai, to zai ce maka done. Idan ya ce maka done, ma'ana abin ya yi kenan, komai is complete. Kaga ya fara running in 1000 per hour second. Idan misali a ce ban kunna CTVPN ɗina ba, to it means kun ga kenan ba zai mun ba. Ga inda na zagaye nan kuma shine abin da yake tafiya duk mun awa 1 da minti 59, ma'ana awa 2 dai a taƙaice. Sannan kuma inda na zagaye sama shine inda yake gudun abin nan ɗin 1000 per hour. Sannan kuma daga ƙasa gashi nan zai nuna maka 0.44, shine abin da na yi mining a ɗan lokacin nan, shine ta inda za ka bi. Wannan kuma ƙasa shine total ɗin abin da za ka yi, za ka ga 0.0 ka ne har guda takwas. To amma ba za ka iya cirewa ba, dole sai ya kai minimum of $1, shine yanda za ka iya cirewa. Daga ƙasa kuma ga link nan wanda za ka iya kai ma shamu jama'arka domin ku tarayya a cikin abin, domin hakan zai baka dama ka kai. Ni yanzu gashi nan ina da wajen mutum 10, haka za ka gani. To daga ƙasa kuma ga link ɗin nan da za ka yi sharing. Wannan shine link ID ɗinka wanda shine za ka yi sharing. In ka danna copy, sai ka tafi ka je ka yi pasting a inda za ka ba mutane, ko kuma ga share link nan, ka danna shi ka tura shi Facebook zuwa sauran gurare. Wannan shine dai a taƙaice bayanin abu akan Crypto Tab. Crypto Tab dai yana da kyau jama'a a je a yi mining ɗin Bitcoin ta kai, domin ka samo jama'a zai baka dama kai abubuwa da yawa a kansa. Wannan shine dai a taƙaice. Da haka abun lura a nan shine kana iya ƙara gudun naka ta hanyar ka je ka siya. Ana siyar da application ɗin, in ka duba za ka gani suna cewa ka je ka siya. Idan ka je ka siya, zai ƙara gudun naka. Akwai na wata ɗaya, wata 2, har da na shekara guda. To ya danganta da kai wanda kake so, tsarin da kake so, ko kuma daidai ƙarfinka da za ka iya yi. Kamar yadda kuke gani yanzu, view details. Wannan view details ɗin da za mu buɗe, idan ka danna shi, ma'ana zai kawo ka cloud boosting, ma'ana yadda za ka yi boosting ɗin abunka ya dinga baka mining ɗin da yawa da kyau. Kamar yadda kuka gani, ni gashi nan na yi boosting 1000, kun ga times 1 multiplier. Amma idan ka so, daga ƙasa ga inda aka rubuta add cloud boosting. Idan ka danna shi, gashi nan mun shigo wajen, za ka ga activate multiplier. Kaga akwai na wata ɗaya, akwai na wata 3, akwai na wata 6, akwai na shekara ɗaya, wato wata 12. Kowanne da farashinsa, kuma kowanne da irin aikin da zai maka da gaggawa. Kamar yanzu zai baka boosting times 2, an cire 50% a wannan lokaci. Kaga a kuɗin Najeriya da ya kama 958, ma'ana na wata ɗaya kenan. Idan kana so ya dinga boosting times 5 a wata ɗaya, zaka biya 1,875. Idan kuma kana so ya dinga yi sau 10, zaka biya 6,666. So ya danganta da kai iya ƙarfinka da kuma wanda kake ganin zaka iya yi. Wannan kuma duk na a cikin wata 12.
Idan ka koma na wata ɗaya, shi ma za ka ga yana da nashi. Da haka duk wanda kake so sai ka yi selecting, ga ƙasa nan, sai ka yi confirming. Wannan shine dai hanyar da za ka bi ka yi ƙoƙari ka ga ka ƙara gudun yawan naka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun ji kuma daga gare ku.